Bari mu ɗauki abin da yake faruwa a ƙasarmu a 'yan kwanakin nan mu yi misali da su. An je masallaci a Malumfashi, an kashe masallata. Laifin me suka yi? Waye kashe su? Na'am? Masallata suka kashe masallata, musulmai suka kashe musulmai. Karka ba su wani suna da ya wuce musulmai. Domin na lura in aka tsaya ma ana ba da sunan a'a bandit ne, a'a Fulani ne, a'a Hausawa ne, a'a 'yan arewa ne, duk wannan yana daɗa ɓata mana zamantakewa. Mu yadda da maganan nan. Duk da kuma gaskiya ne, na yadda ni ba na musu da gaskiya, ba na ja da gaskiya. Ko da ka zagen kafin ka faɗi gaskiyar, na yadda gaskiya ce. Mafi yawan waɗanda suke wannan ɓanna Fulani ne. Na yadda da wannan gaskiya. Mafi yawa kana iya samun wasu daga ciki waɗanda ba musulmai ba, amin ba Fulani ba, amma kaɗan ne. Daka muna kira ga ƙungiyoyin Fulani da shugabannin musulunci, domin maganar gaskiya ita ce musulmai ne. Suna kabbara, suna salati, suna kiran Allah, suna cewa su musulmai ne, amma suke kashe musulmai. To abu na farko shine mu dawo mu sa ƙarfinmu a wurin da ya kamata mu sa ƙarfi. Ina ya kamata mu sa ƙarfi? Duk inda ka samu zaman lafiya a duniya, gwamnati ce ta kawo shi, domin ita ce take da ƙarfin karya wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba. Mutanen nan ba su fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba, gaskiyar magana kenan. Ko da ike ita gwamnatin ta admitin, ta yadda cewa 'yan ta'addan nan sun fi ƙarfinta, ba shine maganar sulhu ba? Ha? Me Alƙur'ani ya ce a kan sulhu? Wala tahinu ko wata da'u ila silmi. Kada ku yi rauni har ku dinga cewa a zo a yi sulhu. Wannan ya kai mu kuma ga misali na biyu, abin da yake faruwa. An yi ta jiran in yi magana da yawa akan sulhu, na ɗan yi magana amma ban yi da yawa ba, amma yanzu zan gaya muku gaskiya. Duk inda ka ji an ce 'yan ta'adda, duk inda ka ji an ce 'yan ta'adda a duniya, to me yin sulhu da su guda ɗaya ne, gwamnati ce kaɗai. Duk wanda ya je ya sami 'yan ta'adda ya ce zai yi sulhu da su, to ya zama gwamnati ce ta aike shi. Ina fata kuna fahimta. Sannan kuma ya zamana cewa ƙa'idar ita ce, 'yan ta'addan nan su ne suka miƙa wuya suka yi kira zuwa ga ayi sulhu saboda sun ji wuta. Amma a ce su ake bi wai ana roƙonsu a yi sulhu, to wannan ya nuna gajiyawar gwamnati. Sannan bayan wannan kuma sai ka dawo ka dubi wani abu guda ɗaya, shine duk lokacin da aka ce za a yi sulhu da 'yan ta'adda kuma ana gayyatan wata ƙasa ta zo ta taya gwamnati tsaro, 'yan leƙen asirin Mossad ko Isra'ila su zo su taya gwamnati tsaro, to yana gaya wa 'yan ƙasa cewa gwamnati ta kasa sama wa kanta tsaro. E, za ka iya cewa duk duniya ana sayan makamai daga wata ƙasa, ana hayan sojojin wata. A'a, ka tsaya ka in gaya maka gaskiyar magana. Sayan makami daban, cinikin makamai tsakanin Najeriya da Amerika, wannan an daɗe ana magana, ko da wata ƙasa ta duniya.
Ko da Indiya ce ko ina ce ko China ne ko Faransa ne, wannan ba matsala ba ce. Amma sojojin wata ƙasa ko 'yan leƙen asirin wata ƙasa su shigo wata ƙasa su taya wata ƙasa samar da tsaro, to ba tsaro za su kawo wa ƙasar ba. Za su zo ne su shigo don yin abin da suke buƙata a ƙasar. Ya danganta da me suke buƙata a ƙasar. Saboda haka dole ne idan muna so mu samu tsaro, ba maganar wai sulhu da 'yan ta'adda ko ba sulhu ba, maganar ita ce a gaya wa gwamnati gaskiya. In ba za a iya kiranta gaba ɗaya a ce ke gwamnati ke ce ya kamata ki samar da tsaro ba, ko ke ce in ba a samu tsaro ba kika gaza, to alal aƙalla a dubi ɗaiɗaikun masu tsaron a gaya musu mana. A cewa National Security Advisor ana ganin cewa dan kai ba Fulatani ne kake ɗaurewa Fulani gindi su kashe mutane ba ka yin komai. Ku gaya mishi haka. Idan kuka gaya mishi haka, watakila zai tuna aikin da yake gaban shi. In ba ku faɗa ba, ana faɗa.
Malam ya ce ai an samu tsaro.
Na?
Shi ya ce ai an samu tsaro.
An samu mana. Ba dole National Security Advisor ya ce an samu tsaro ba? An samu tsaro a gidan shi. Kai ka isa ka je dan ta'adda ya shiga gidan shi? An samu tsaro a aljihun shi, kuɗin dalolin da ke aljihun shi ka isa ka taba? An samu tsaro a wurin da yake so a samu tsaro. Amma a masallaci a je a kashe gwamman mutane kuma a yi awa 24 ba a kamo kowa ba, ka ce an samu tsaro? In ba an rena mutane ba. An rena 'yan Najeriya, sai mu yi haƙuri. Kuma yanzu za ka ji wani ya ce na yi zafi. Ni matsala ta kenan. Wai sai ka ji mutum ya zauna wai na yi zafi. Ɗazu nake ganin wani tsohon bidiyo da na yi irin wannan karatun a afo, yara sun ɗauko shi sun sa shi a shafinmu, sai na yi dariya. Wasu za su ɗauka sabon karatu ne, shekara 5 da yinsa. Wannan maganar da nake yi sama da shekara 10 na irinta, ban taɓa canjawa ba. Wataƙila za ka ga wata maganar da bata maka ba, ka kasa fahimta, ka ce na yi ba daidai ba. Wannan ba matsala ba ce. Amma ka duba mafi yawan maganganu na me nake faɗa. To sai kuma mu je ga magana misali na gaba da yake nuna mana rashin gaskiyarmu da muke cewa mu na Allah ne. Kaga dai a rashin tsaro gashi nan na maka misali ko? Musulmai ne ke kashe mutane a arewacin Najeriya, ba wata magana. Ka kira su Fulani, ka kira su bandit, ka kira su Boko Haram, ka kira su bare-bari, ka kira su 'yan wata ƙasa ma aka kawo, duk abin da za ka faɗa dai kawai magana za ta koma ɗaya, musulmai ne suke yi. To sai ka dawo misali na biyu da zan baka. Yanzu me yake faruwa a EFCC, tsakanin EFCC da National Hajj Commission na Hakon, me yake faruwa? Ban ji ba.
An kama wasu daraktoci.
An kama wasu manyan National Hajj Commission. To dan Allah ba ma jin kunya a ƙasar nan? Hajji rukuni ne na addinin musulunci ko ba rukuni ba ne? Ban ji ba. Rukuni ne guda sukutum na addinin musulunci. Daga, barin cire gilashi ka kalle ni da kyau, daga masinja har zuwa ciyaman na Hajj Commission, har zuwa ɗan wanda zai zo cin arziki a sa shi ad hoc aiki a aikin haji, a je a dawo. Akwai wanda ba musulmi ba? To me yake faruwa da za a ce duk shekara in aka je aikin haji aka dawo za a ce kuɗi sun sirare, an sace kuɗi? Waye ya sata kenan? Suwa ake tuhuma? Musulmai an ba su kuɗin Amanar ai kuɗin rukunin musulunci, ba wai su nemo kuɗinsu su sa su je su yi aikin rukunin, an ba su amanar rukunin musulunci, ku je ku yi rukunin, ku wakilci bayin Allah, ku je ku yi aikin, ai musu aikin haji. Sai kuɗin ya salwanci, sai a ce da an dawo sai a ce ana neman biliyan kaza. Biliyan kaza ɗin nan wai na waye ne? Ba na gwamnati ba ne, na al'umma ne, ba ma na gwamnati ba ne, na mutane individual da suka biya aikin haji ne. Kuɗinsu ne fa suka biya ake cinyewa. Kuma abin baƙin ciki wanda ya fi kowanne baƙin ciki shine da bara da aka tuhuma da bana da aka tuhuma, shugabancin yana hannun malamai ne. Jalaluddin Arabi ko da ba bai zauna yana wa'azi ba, ka je ka tambayi tarihi. Malam Arabi sunan baban shi kenan, ka je ka tambayi Jos. Mutanen Jos, ka tambayi wanda ya kai shekara 70 a Jos, zai gaya maka cewa baban Jalaluddin Arabi shine farkon wanda ya zama shugaban hukumar alhazai a jihar Plateau. Gidansu gidan malanta ne. Wansa Kamaluddin Arabi shine ma sarkin malamai, haka ake ce masa. Aka zo aka yi wannan mummunar tuhuma, za ta mana daɗi? Kila baka gane abin da nake faɗa ba. Na bana limami ne, shugaban majalisar malamai ne na jihar Kano, shine shugaban aikin hajji. A zo ana tuhuman cewa kuɗi ya ɓata. Me ya amfanin irin wannan? Wai dan Allah so kuke a je a ɗauko reverend a bashi hukumar alhazai ya riƙe muku amana? In kana so ka gane munin maganar da kyau kenan. Ko me kuke nufi? Kuɗin 'yan Najeriya, dokar ƙasa wajibi ne gwamnatin Najeriya ta tsare kuɗin 'yan Najeriya, ko shashanci suka ce za su fita balle aikin haji. To yanzu ya zama dole kenan a wajen gwamnatin Najeriya in tana so a riƙe amanar aikin haji don kuɗin 'yan Najeriya kada a damfare su ko kar a musu kaza, ya zama wajibi kenan a ɗauko wani wanda ba musulmi ba a ɗora shi a kan. Ko me kuke nufi? Don Allah jama'a, mun yi wannan magana ne saboda babin da muke magana shine a yi gaskiya. Ba mu ce mun fi kowa gaskiya ba, wallahi mu ma muna da rauni. To amma gaskiya a ƙasar nan ya kamata musulmai mu dawo mu yi gaskiya, domin mun ce muna da tsarki. To kar a dinga tuhuma da cewa mu ke kashe-kashe, kar a ce mu ne muke cin naman mutum, kar a ce mu ne muke kwashe dukiyar al'umma har a addini ba a tsira ba. Don haka idan aka ce a yi sulhu da 'yan ta'adda, barin karkare wannan magana don mu shiga littafin, to ga ka'idan nan. Ka'ida ta farko na gaya maka, gwamnati ce mai yin sulhu, kuma in za ta aiki wani ya je ya wakilce ta ya yi sulhu, to ba a bakin shi za a ji ba, ba a social media za a ji ba. Gwamnatin ce za ta fito, jami'an tsaro su ce sun naɗa kwamitin da zai yi sulhu da 'yan ta'adda. Kuma idan ni misali aka ɗauke ni aka ce in je in yi sulhu da 'yan ta'adda, to ƙa'idar tsaro ba zan fito kuma in zo in hau social media in ce to na je na yi sulhu da 'yan ta'adda ba. A'a, ni ɗan aike ne, sai in kawo rahoto in ba wa gwamnati, ita kuma gwamnati sai ta ce wane je kai magana ka bayyana cewa kaza da kaza da kaza, domin ni ban san abin da ake bayyanawa da wanda ba a bayyanawa ba, ita gwamnatin ta san me za ta bayyana.
Ina fata kuna fahimta. Kuma na faɗi ƙa'ida babba, 'yan ta'addan ne za su nemi a yi sulhu. A ƙa'idar Alƙur'ani, idan sun tuba kafin ku sami iko a kansu, to shi kenan. To Allah ya sa mu dace. Ci.